Layin ba mai bullewa ba ne.
Ayya, sai ka dawo da baya.
Wannan na faɗi kaɗan ne daga cin abin da ni ya faru da ni, ba wai na ɗora shi kan wani ba ne. Saboda gaskiyar al'amari akwai irin mutanen nan na da masu hikima wanda ake kiransu masu wa'azin turmi.
Na'am.
Ka san akwai inda suke sa hikima su faɗakar da kai, ba aya ba ce, ba hadisi ba ne.
Su ba aya ba hadisi.
Aka ce idan ka yadda matarka tana abun duk da ta ga dama, ta fita duk son take so, ta yi magana da wanda take cikin rana, gobe za a mayar da kai zakara, ita kuma a mayar da ita toran giwa, sai a sa muku igiya a tsakani, wa zai ja wani? Ita dai nan wuta ta nufa, kai kuma kana son ka tafi aljanna ne a naka tunanin.
Na'am. Na'am.
To zakara zai iya jan giwa?
Ba zai yiwu ba.
An sa ma zakaran a kafa, ita ma giwa an rataya mata a wannan hancin. Bari mu ga wa zai ja wani.
Kaga aiki ya ƙara yawa.
Ita kaɗa ta ake, wannan zakaran shi ma kaɗa shi ake, wa zai ja wani?
Na'am.
To kaga a irin wannan yanayin ba aya aka gaya ba hadisi ba, amma ana maka misali ne na kar ka bari matarka ta rinjaye ka wajen mu'amala.
Na'am.
Ta ce duk abun kawai da take so shi za ta yi, kuma a matsayinka na mai gida kai baka da control. To abin da zai faru da kai kenan a wancan yanayi na waɗanda suke faɗakarwa da basira. Kana zakara, ita kuma ta zama torar giwa. Kawai sai a sa muku igiya kowa a kafa muga zai ja wani.
Muhammad Auta, ban san ko ka lura da wani abu da ya dinga yawa cikin 'yan kwanakin ba. Wani ɗaya daga cikin manyan malamai a arewacin Najeriya, a birnin Kano ma, aka waye gari aka ce an gayin shi wato da mai ɗakinsa yana taya ta murnan zagayowar ranar haihuwarta.
Na. Wai happy birthday ba.
Eh, kuma ya yanka kek aka dinga ɗauka ana watsawa a kafafen sada zumunta da zamani.
To ai bari ka ji.
Ita dai wannan kafar sada zumunta da muke ta magana kai, shi wancan malami ya ɗauki shi kek ɗin ya bayar a gaban jama'a ta ihu ana tafi.
To bari ka ji Malam Usman Shehu Shagari.
Wayewa ya samu malam, eh.
Takaddama ce tsakanin shaiɗan da Ubangiji. Takaddama, jayayya, saboda girman kan da shaiɗan ya yi ma Ubangiji.
Na'am. Na'am.
Ya ce ya rantse sai ya hallakar da al'umman nan ta Annabi Adamu wanda aka kore shi daga aljannar domin su. Allah ya ce ba ka da iko sai akan waɗanda suka bi ka. To ai waɗanda suka bi shi ba wai an ce ba malamai ba ne a ciki.
Na'am.
In ma kana son ka samu misalin malanta, shi kan shaiɗan malam ne. Sannan ɗan ba'ura malam ne. Gashi nan saboda yanayin ƙin biyayya inda aka zama da shi dabba. So ai a malaman, ai akwai malamai amanonin manzo.
Na'am.
Amma da aka ce amanar manzo malami wa, sai aka ce malam yudakilu duniya wa yukadu sultana. Idan malami ya so duniya, to shi ba amanar manzo ba ne, ba ruwan ma manzo da shi. Domin da annabi Muhammad sallallahu alaihi yana son duniya, ba ko ruwa ma sai dai a tauna masa ruwa, kai sai dai ma dai ya ji ya koshi. Amma sai kan ɗauki ƙoƙo ya sha madara ya sha ruwa ana kallo. Kaga da ya so duniya kamar na gama sai dai ya ji ya ƙoshi. To duk malamin da ka gan shi ya so duniya, in dai son duniyar irin na yanzu ne wanda ake neman sai an goga kafaɗa da gwamna ko minista ko ma waye, wanda ake ganin shine ƙololuwa akan mulki da harkar juya sarrafa dukiya ba, to na malamin ka sake shi kawai.
Na'am. Na'am. To.
Domin an nuna mana iransu a cikin wani littafi da ake cewa ta'alimul ilmi. Akwai malamin da mu'amalarsa kawai za ka kalla ka ce wannan ba zan karatu gunsa ba. Mun taɓa samun wani a lokacin sahabbai ne ina ganin kamar haka, ko kuma tabi'i ko tabi'i tabi'i na nema, ya je ya zauna a gurin wani malami shekara da shekaru yana karɓar hadisi. Ran da ya gan shi da ƙwarya ba komai a ciki, ya matinkiya haka are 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 ta zo ba komai a cikin ƙwaryar, sai ya ajiye ƙwaryar sai ya kama ta ya je ya ɗaure. Duk karatun da yi a wurin shi ya watsar. Ya je zai iya yaudararsa shi ba.
Subhanallah.
Kaga irin hikima malam da ake so a karantar da kai cikin hikima domin ka natsu, kar ka ɗauka wai malami a'a wai yanzu shi wannan ɗin da muka gani iyalinsa ne, ɓoyayyen al'amari ne, sirri ne.
Na'am.
Shin menene ma baddan tukuna shi a wurin shi a matsayin shi wanda yake da tsantseni da aka so a samu gudun duniya da wata duk wasu abubuwa na bushasha ya kawar da kai daga gare su. Sai gashi kila matar ce ta rinjaye shi, ta yaudare shi, ta ɗora shi akan hanyar da zai tallata iyalin shi cikin al'umma. Shin akwai malanta a wurin? Shi ba malami ba wai tarin karatu ba ne.
To ba shi da jagora ba, ta kana ganin mace za ta iya jagorantar shi in ba gudunmawar shi?
So nawa, so nawa, so nawa, so nawa.
Annabi Sulaimana na taɓa ba da kissarsa a nan ai. Ai matarsa ce ta bai shawara a lokacin ya so ya bi. Mujiya aka aiko cikin wa'azi ta kuɓutar da shi. Akwai wani annabi shi ma ina ganin kamar wane ne wanda kifi ya haɗiye, na dai manta ko wane ne a cikin annabawan Allah. Akwai kifi ya taɓa haɗiye wani abu. Ka san dalilin da yasa kifin ya haɗiye shi? Shaiɗan ne matarsa babanta ya rasu, ya zo ya siffanta ta cikin siffan mutum, ya ce tana cikin bakin ciki saboda ba mahaifinta. Ya ce ba na iya sassaƙa miki wani kamanni irin na mahaifinki ki ajiye ki rinka kallon ki samu. Kaga gunki ne. Sai ta yadda shi annabin bai sani ba, bai ma sani ba fa. Aka kawo gunkin sai ta je ta buɗe shi ta kalla, ta gaishe shi ta yi wani abu. Dalilin wannan ya je bakin ruwa zai wanka, kifi ya haɗe shi. Bai taɓa tuna ba sai da aka tafi da wa'azi aka tabbatar da shi ga abin da ke faruwa a gidansa. Sannan Allah ya yi umarni kifin ya harar da shi ya koma gida ya je sa aka faffasa wannan gunkin. Malam Usman, me kake nufi? Mace da kake gani? A'a, Allah fa ya faɗa. Inna shaytana kaidahun, aka ce kawai barin karin kawo ayar shi, wato kaidinsa mai rauni ne, amma na mata fa aka ce mai girma ne. Kaidin fa aka ce na shaiɗan ma mai rauni ne, amma sai aka ce na mata mai girma ne. To ya zaka ta girmi shaiɗan ai? So ba ma dalili, komai tarin karatunka in ba kai taka tsantsan ba, in ba ka tsayu ba, in ba ka nufi Allah da manzo a kan zamantakewarka na aure da ilimin da ka tara ba, wallahi za ta kai ka wuta. Ai ba ma a koko kwanto ai. A ga matar Annabi Ludu nan ai. Ai matar annabin Allah ce ko? Ya zo ne don shiryar da al'umma ko? Akan lokacin da maza ke neman maza ko? Amma me ya ta yi? A je a bincika a tambayi malamai. Har sai da zama ita halakakkiya ce annabin ya tsira. Matar annabi ma bata bar shi ya zauna lafiya ba, ina kai dan kana wani tarin wani littattafan da ka karanta kana tunanin ana ce maka shak. Ina shaidan ya sha kanka, shine shak ɗinka in ka sake. So ba abu ba ne mai sauƙi.
Na'am.
Wallahi dama an faɗa, masu hikima da ilimi sun faɗin duniya ta zo ƙarshe kaza za ta yi kaza, kaza za ta yi kaza kaza. Gashi nan muna kallon su baje baje Malam Usman Shehu Shagari, sai dai wanda Allah ya tsare. Don haka addu'a da kake ganin ta kullun ka daga kai ka roki Allah, ka daga hannunka ka ce Allah yi maka kaza, wallahi ba ƙarfin ka ba, kar ka yadda, wallahi sai ka roki Allah. Allah ka tsare ni daga sharrin mutum da na shaiɗan, ka tsare ni daga sharrin dare da rana, Allah ya yi halittar ya kuma baka aya, qul a'udhu bi rabbil falak min sharri ma kalak wa min sharri gasiqin idza waqab wa min sharrin naffasati fil uqad. Har wani mutum ya ce yana da wani ƙarfi ko dan ya tara karatu ya ce mata ba ta halaka, wallahi halaka ka za ta yi tun yaushe ma.
Allah shi kyauta.
Allah ya sauwaƙe.
Amin summa amin. Mai sauran shirin Mai Gida Barka da Rana kenan ke kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari da gasa, kuma muna tare da Muhammad Dauta daga kasuwar Shaka Bakar Mahmud Gumi da ke nan cikin garin Kaduna. Bari mu koma wajen masu wasiƙu mu kafin mu ƙara dawa cikin wannan zaure. Wannan mai sako ita salam Usman Shehu Shagari, barka da rana. A gaskiya wannan abu na raye-raye ba tsari, duk wanda ya rasa kunya ya samu babbar matsala. Allah ya shirya da mu, amin. Maryam Mama Faiza da ke hayin Ɗanmani a nan cikin garin Kaduna. Shi ko wannan mai saƙon ta salam barka da ku da warhaka, gaskiya kuna ƙoƙari da wannan shiri naku, Allah ya saka muku da alkhairi ya sa ku tashi lafiya, daga matan Alhaji Bakano. Matan Alhaji Bakano da ke garin Kano kenan ko da ke garin Kaduna, su muna godiya. Wannan mai sako ta salam mai gida barka da rana Shehu Shagari da Muhammad Auta, ina muku fatan alkhairi, sako daga Jamilu mai ɗori da ke layin dattawa haye da gasa nan cikin garin Kaduna kenan. Shi ko wannan mai sako cewa ki salam ina muku fatan alkhairi, sako daga PRO1 Balarabe mai kifi da gasa. Shi ko wannan mai sako cewa ki salam filin uwar mai gida barka da rana, muna matuƙar karuwa da wannan shirye-shirye naku. Allah ya shirya da mu da zuri'a mu baki ɗaya, daga Hajju maman Hajja Mami Kinkino. Hajja Mami da ke garin Kinkino ko unguwan Kinkino, muna godiya. Salam daga malam Daga malam muna okay, mun jaka lafiya jihar Nasarawa, ina muku fatan alkhairi malam mun jaka. To ina gani sunan gari ne mun jaka da ke wannan bisa gwata Islam gida barka da rana da Muhammad Dan Wuta, fatan alkhairi a gare ku. Alhassan Aliyu Libasi kasuwar Fulani Mando. Alhassan Aliyu muna muku barka da warhaka. Alhaji Bello Amfani Communication da ke kasuwar Kawo, kama mun ga samun kamar maka fatan alkhairi. Wannan mai zagir salam shirin shiri na wannan shiri na kuma albarka na mai gida barka da rana, muna murna da shi ƙwarai da gaske, fatan alkhairi a gare ku daga Musa Nuhu Funtuwa. Shi ko wannan mai sako take assalamu alaikum, sunana Musa Muhammad da ke gasa, ina gaida abokina Dan Auta dan Auta, Allah ya gama ina buƙatar lambarsa. Wannan mai sako ta salamu alaikum, Allah ya saka da alkhairi, jinjina ga bako, Allah ya ƙara hikima,